Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna ranar Talata, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 19 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah yau za mu ci gaba daga aya ta 46 a cikin Suratun Nisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبيرها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. A bayan yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi mana cewa daga cikin Yahudawa min allazina hadu yuharrifuna al-kalima amma mawadi'ihi, suna canza a wasu kalmomi daga wurarensu, suna gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam miyagun lafuzza. To ya cewa yi minal lazina hadu, ba su dukansu ba, saboda daga cikin Yahudawa akwai mutanen kirki wanda suka sallama suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har daga ciki akwai sai a Ummul Muminina Sayyida Safiya, a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Har wani lokaci wasu sukan ce mata a Bayahudiya. To lokacin da ta manzo Allah sallallahu alaihi ya riske ta ta damu da wannan lafazin, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake lallashinta, yake cewa idan sun faɗi maki haka to ki ce eh, ni Bayahudiya ce ta ƙarfe, mijina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babana Annabi Harun, ɗan uwan babana kuma Annabi Ismail, Annabi Musa. To saboda haka da mi za a min alfahari? Don haka a Ummul Muminina Safiya radiyallahu ta'ala anha tana ciki. Sannan kuma akwai wasu daga cikin sahabbai wanda suka musulunta suka sallama. To shi yasa saboda kiyaye alfarmansu Allah baya cewa duka, sai ya ce daga cikinsu dai. Suna faɗin miyagun lafuzza, har suna cewa ra'ina. Allah ya tsawatar yake cewa to ya ayyuhal lazina utul kitaba, ya ku wa'inda aka ba ku littafi, Aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka saukar wanda yake gaskata abin da yake hannunku, domin Alƙur'ani ya gaskata Attaura, ya gaskata Linjila da littattafan da suka zo gabaninsa. Min qabla an naɗamisa wujuhan, tun kafin mu shafe fuskoki, fanaruddaha ala adbiriha, mu juya su, mu maida su bayan su. Ma'ana Allah zai shafe duka halittun da ke bisa faɗin fuska, a shafe ya koma kaman allo. Au nal'anahum, ko kuma mu la'ance su, ma'ana mu nisanta su daga rahamanmu, kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka la'anci a ashabas sabti, mutanen da aka hana su kamun kifi ranar Asabar suka bijire. Su ne ake cewa, Allah yake cewa: lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. To saboda haka Allah ya ce to si maza maza su sallama su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda littafin da aka saukar masa ya gaskata littafin da ke hannunsu na Attaura da Injila. Fanarda ala adbira aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. A shi al'amarin Allah ya kasance abin aiwatarwa ne. A lokacin da Allah ya la'anci ashabas sabti, an hana su yin kamun kifi ranar Asabar. Saboda jarraba sai ya kasance a ranar Asabar ɗin rannan kifayen sun fi fitowa, ba sai an neme su ba, ana kallon su a sama, amma dai ba ranan ake kiwo ba, ake iba ba kai. Don haka sai suka ƙetare iyaka, suka riƙa kwashe kifin suna iba a wani lokacin da aka hana su. To saboda haka wasu suka tsawatar a bari, wasu kuma suka yi shiru, wasu kuma suka ci gaba da iba suna keta iyakar da Allah ya aje masu. Saboda haka Allah ya nisantar da su daga azabarsa, daga rahamarsa, saboda wannan shishigi da suka yi. To shine Allah yake tsawatar da Yahudawa na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa su ma kar wancan la'antar ta zo ta riske su. Abin da zai faru, za a shafe halittar su ta fuska, a mai da fuskar kaman allo. Duka wa'innan siffofin da ke bisa fuskar mutum Allah zai shafe su. Ita ma azaba ce daga nau'o'in azabar Allah. Allah ya tsare mu. To da jin wannan tsawa da Allah ta'ala ya yi, sai Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu sai ya musulunta. Bayan musuluntarsa shikenan ya zo ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a matsayin shi cikinsu babban mutum ne wanda suke girmama shi. Sai to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai sanya shi kamar a bayan labule. Sai aka kirawo jama'an shi na Yahudawa na da, tunda yanzu shi ya zama musulmi. Sai aka tambaye su, yanzu za su sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su amshi addinin musulunci? Sai suka ce a'a. Sai aka ce to idan shugabanku ya amsa fa? Sai suka ce ina, ai sun san ba zai yi ba, in ma dai ya yi to shikenan sun iya bi. Sai aka ce to wane ne wane, ma'ana Abdullahi bin Salam a wajenku? Sai suka ce a babban mutum ne, dan babban manyan mutane, malaminmu babba, dan malaminmu, mutumin kirki, dan mutanen kirki. Suka yi ta yaban shi, suka yi ta yaban shi, yana baya. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya musulunta, su ma za su musulunta? Aka ce to ya fito ya sanar da su, ya faɗa a gabansu. Ya fito bayan ya ji yaban da suka yi mashi kafin ya fito. Ya fito yake gaya masu to shi fa yanzu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi musulunci. Sai suka ce a'a, ai wannan mutumin banza, dan mutanen banza. Shikenan sai suka ci gaba kuma da zazzagi da miyagun lafuzza. To saboda haka Allah ta'ala ya tsawatar da su saboda ire-iren wa'innan miyagun halayen nasu. Allah ya tsare mu. Ana nusar da mu kada mu kasance mun yi irin wa'innan halaye. Ba halin musulmin kirki ba ne ba ya kasance yana keta iyaka Allah ta'ala. Allah ya tsare mu.
الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftari ithman azima. Allah ta'ala yana cewa lallai Allah baya gafartawa a wanda ya mutu yana haɗa ibadarsa da wani, an yi shiraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafarta zunubin da bai kai girma shirka ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, kuma ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi, wanda duk ya kafirce wa Allah ya haɗa ibadarsa da wani ta hanyar shirka, faqad iftari ithman azima, haƙiƙa ya ƙirƙiri ƙarya mai girma. Daga cikin sababbin saukar wannan aya akwai wanda ake cewa Ka'ab bin Ashraf. Ya kasance daga tare da Yahudawa. To suna so su zo su tumɓuke wannan gaskiya wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa. To sai suka je wurin Yahudawa suka ce to yanzu gashi halin da ake ciki, musulmi suna ƙara ƙarfi, da yawan mutane suna ƙara shiga musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna ganin cewa yana ƙara girma, yana ƙara mamaye gari. To don haka suna so su haɗa kai da Yahudawa. Su kuma Yahudu da Nasara suna da littafi, suna da ilimi, suna da littafin Attaura da Linjila, suna da ilimi akan su mushrikan Makka wanda su bautar gumaka kawai suke yi. Saboda haka sai suka yi shawarar yadda za su haɗa kai tsakaninsu don su ga cewa sun ƙasƙantar da musulunci. To bayan sun haɗa shawara suka nemi goyon baya cewa sai Yahudawa suke gaya masu, su mushrikan Larabawa suke tambayar Yahudawa, yanzu al'amarin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi Muhammad ya zo da shi gaskiya ne? Yayi kaza, yayi kaza. Sai suka ce eh, saboda rufe gaskiya ba cewa gaskiya ba ne ba, a'a, su suna ganin cewa a bi su shine daidai. To don haka saboda wannan taɓewar basira da ta same su, sai suka yadda cewa sun aminta su zo su yi tsafi, su sujjada wa gunki domin biyan buƙatar su ta neman dishe hasken musulunci. To saboda haka ko da suka yi wannan sujjada, sai Allah ta'ala yake cewa to ai da su Yahudin da su wa'inda suka zo suka haɗa kai tare da su, to Allah yana tsawatarwa, la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa wa wanda yayi shirka a cikin ibadarsa, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafartawa abinda wanda ya so, abinda bai kai girman shirka ba ɗin. To haka kuma akwai ɗaya daga cikin sahabbai wanda yake shine wanda ya kashe Saidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu, ana ce mashi Wahashiya. Ya kasance kafin ya musulunta sai ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana da ƙudurin zai musulunta, amma akwai wasu ayoyi ko akwai wata aya da aka saukar wadda wannan aya ita ke hana shi ya shiga musulunci. Aya tana cewa allazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun. Sai ce to an ce wa'inda la yad'una ma Allahi ilahan akhara, ba su yi wata bauta ba tare da Allah suka bauta ma wani Allah ba. To saboda haka shi sai ya ga ai shi ya taɓa bautar gumaka can baya, to ya za a yi zo ya shiga musulunci? Sai kuma aka ce wala yaqtuluna nafsal lati harama Allah illa bil haqq, ba su kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta ba sai da gaskiya. Shine babban abin da ma yayi, ya kashe sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hamza. Sannan sai yake cewa wala yaznun, an ce kuma da wanda ba su aiwatar da zina ba na fasikanci. Saboda haka sai ce shi kuma ya yi da yawa.
To shi ya sanya wa'innan ayoyin suna hana shi ya ji kuma kamar kada dai ya musulunta. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Sai Allah manzo Allah sallallahu alaihi sai ya aika mashi da cewa ga wata ayat ta zo. Sai ya ce to illa man taba wa amana, sai dai wanda suka tuba kuma suka yi imani. To na san wa'innan biyun zan iya, zan tuba kuma zan yi imani. Wa amila salihan, wa amila amalan salihan. To amma inda shakkun yake, ban sani ba ko zan iya yin aiki na ƙwarai. Saboda haka dai har wannan lokacin bai amsa kalmar shahada ba. Wa amila amalan salihan, sai aka gaya ya aika wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gashi dai abin da ya hana shi ya karɓa. To shikenan sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wata ayar cewa aka manzo Allah sallallahu alaihi ya aika mashi cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta wa wanda ba zunubin sa bai kai haka ba liman yasha'u. Sai ce to ita ma dai na ji, to amma ban sani ba ko ina cikin liman yasha'un ɗin nan da Allah ya ce, ko ina cikin wa'inda Allah ya so. Ya aiko ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ta'ala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mashi qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Cewa ya ku waɗanda kuka yi ɓanna wa kawunan ku, ma'ana kuka ɗauki zunubai masu yawa tsakaninku da Allah, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah ta'ala yana gafarta dukkan zunubai. To saboda haka sai ya zo ya karɓi musulunci, ya musulunta shikenan. Allah subhanahu wata'ala yana cewa baya gafarta wanda ya haɗa shirkarsa da wani. Yana cewa ana a ganin shuraka'i min shirkihim, ni ne mafi wadatuwar wanda suke haɗa bautarsu da wani. In ka haɗa ibada ka da wani ko ka yi wani aiki saboda wani ya yabe ka, to saboda haka Allah ta'ala sai ya bakka da aikinka, ya wadatu, yana da bayi da yawa. In dai har ibadan ma yake so, to Allah ta'ala yana da bayi da yawa wanda suke mashi bauta. Ko a mala'iku aka tsaya, a yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, dare da rana ba su yankewa a cikin tasbihi da godewa Allah. Saboda haka duk ibada da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya yi ibadan nan dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah bai umarni a wani abu ba sai dai a bauta masa tare da tsarkake addini a wurin shi, ma'ana yin ikhlasi, yin aiki domin Allah shi kaɗai, ba tare da halarto wani a zuciyarka wanda zai amfane ka ko kuma wanda zai sa ka kai wani abu ko ka yi ko ka daina ba. Allah gafarta mana. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Allah ya ce wanda duk ya haɗa bautarsa da wani, haƙiƙa ya ƙirƙiri ƙarya mai girma. Allah ya tsare mu.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. Allah subhanahu wata'ala yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce alam tara, baka gani ba ya Rasulullahi, ai ma'ana ka gani, ilal ladina yuzakkuna anfusahum, zuwa ga mutanen da suke tsarkake kawunansu. Alam tara allazina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha. A bari dai Allah ta'ala shine wanda yake tsarkake wanda ya so. Wala yuzlamuna fatila, Allah baya zalunta su ko da abin da ya kai ɗan zaren nan na jikin ƙwayar dabino, Allah baya zaluntar bawa. Saboda haka daga cikin wa'innan mutane Yahudawa suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u.
Ai mu 'ya'yan Allah ne. To shine Allah Ta'ala ya yi ishara ya nuna wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya masoyin Allah ne, to a gan shi ya sallama wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana biyayya ga abin da Allah Ta'ala ya ce. Haka kuma duk da hakan ba shi zai ce shi shi wane ne ba, a'a, ya bari Allah Ta'ala ya tsarkake shi. Balillahu yuzakki man yasha, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqi. Allah ya ce kar ku tsarkake kawunanku, Allah Ta'ala shine mafi sani ga wanda ya zama mafi jin tsoron Allah. A cikin mutane akwai waɗanda suke bauta wa Allah kuma suna zunubi, amma kuma suna tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum khata'in wa khairul khata'in at-tawwabin. Dukkan ku masu laifi ne, to amma mafifita a cikin masu laifi shine wanda suke tuba. A rauni ne na ɗan adam yake kaiwa in ya yi wannan zunubi ya tuba, kuma wani lokaci ya koma wani zunubin. To duk da haka Allah Ta'ala mai gafarta zunubai ne, yana cewa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Haka Allah Ta'ala yake cewa shi mai yawan gafarta zunubai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la. Wanda yake tuba, mai yawan tuba daga zunubi, to lallai yake na zamantowa kamar wanda bai yi zunubin ba. Saboda haka idan mutum ya mutu a halin kafirci bai tuba ba, to wannan su ne wanda ba a tsammanin cewa Allah zai gafarta musu. Tuba a filin alƙiyama ko tuba a kabari, wannan lokacin yin ta ya wuce, saboda mu kaɗai ne al'ummar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba sararin tuba tsawon rayuwarka har zuwa lokacin da mutum zai kai gargara. Idan bai shiga wannan halin ba ya tuban ma Allah, to Allah Ta'ala zai gafarta mashi, saboda yalwar gafararsa da yalwar rahamarsa. Haka kuma in ka ga mutum yana cikin zunubi ya rasu, ma'ana ya mutu a wannan halin, to ba ruwanka tsakanin bawa da ubangijin shi. Kar ka ce wane ɗan wuta ne, a'a, kai ma ka ji da kanka tukunna. Bayin Allah suna cewa wa man yamut wa lam yatub min wuzrihi fawwid ila Allahi jami'a amrihi. Idan ka ga mutum bai tuba daga zunubin da yake yi ba, to ka miƙa lamarin shi zuwa ga Allah. In ya so Allah Ta'ala sai ya gafarta mashi, ba sai an yi shawara da kai ba. In ya so kuma Allah Ta'ala ya nufin azabtar da shi, to shi ma duka al'amari ne na Allah. Amma ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa akan cewa wane ɗan wuta ne ko abin da ya kama da haka. Allah gafarta mana. A wata kissa da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa, yake cewa akwai daga ranar alƙiyama Allah Ta'ala zai ba da dama a yi ta ceto, a yi ta ceto na masu zunubi. Wasu ba su kai ga shiga wutar ba, wasu kuma sai sun shiga za a ceto su. Allah ya tsare mu. Yake cewa bayan kowa da annabawa da shuhada'u da salihai da Alƙur'ani duk in sun gama ceto, azumi ma zai yi ceto. Sun gama, to Allah Ta'ala zai ce yanzu kuma saura ni, ni ne zan yi ceto da kaina. Saboda haka Allah Ta'ala zai ce mala'iku a je a duba a cikin wuta wanda yake da imanin da ya kai darajar dinari 1, to a fiddo shi, an yafe mai. In aka fitar, a ce to a koma a gani wanda yake da imanin da ya kai darajar rabin dinari a cikin zuciyar shi, a je a fitar. Har a kai an fiffitar, an kai ƙarshen wanda aka hiddo daga cikin wuta, to aka aje shi gefe guda, an fiddo shi da ya rabu da azaba, amma yana hangen wa'inda suke cikin ni'ima ta aljanna. Sai ce to ya Allah, ko da daga can baki bakin ƙofa aljannan ce, Allah ka kai ni dai tunda na hito. To za su yarjejeniya da Allah, ya ce to in ka kai ni can ma ya isa, tunda dai yanzu na huta da azaba. To Allah Ta'ala sai ya ɗauke shi ya kai shi bakin ƙofar aljanna. Yana nan ni'ima aljanna tana naso shi, rahama aljanna tana gangarowa inda yake daga bakin ƙofa. Alal misali, ko kai ne kana cikin zafin rana, da aka ce dawo nan baranda, kuma ɗakin akwai AC wacce ta gama ɗakin, ai alal aƙalli za ka ɗan riƙa jin A ɗan damshi damshin esin nan yana ɗan taɓo ka. To mutum ne wanda aka fiddo shi daga cikin waccan azabar, Allah ya tsare mu, aka maido shi inda babu azabai, ya roƙi a dai kawo shi inda zai ɗan riƙa jin ɗan damshi damshin ni'imar aljanna. Suka yarjejeniya da Allah, aka kawo shi, aka ɗauki lokaci, sai ce to Allah ka shigar da ni dai ko daga baki bakin ƙofa aljannan ne dai. Sai Allah ta'ala ya ce to ba ka tuna mun yi alkawari da kai in an kai ka bakin ƙofar ma ya isa? Ya ce to a'a, a shigar da ni ko bakin ƙofa ne in ɗan huta, ba sai an bani ma komai ba, ya isa. To shikenan, Allah ta'ala bayan wani lokaci sai ya ce to ya zo a shiga aljanna, amma ka yadda in ka shiga inda bagiran da za a aje ka ya kai linkin duniya sau 10? Sai ce a ya rabbi a tasta a zo bi, yanzu Ubangiji hada zolaya ta kuma kake yi? To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi wa sahabbai, manzo Allah sallallahu alaihi sai dariya irin tashi mai murmushin nan sallallahu alaihi wasallam. To bawan Allah nan zai ce Allah yanzu kuma hadda zolaya ta kake yi? Sai Allah ya ce ai ni duk abin da na so in yi in ala kulli shay'in qadir, ina da ikon in yi komi. Shi zai ga a bashi linkin duniya, ko faɗin duniya kaɗai aka ce kai, ko faɗin garinsu aka ce an bashi, ai ya zama wani irin babban mutum mai hali. To balle duniya, ba duniya sau ɗaya ba, a linka duniya sau 10. A shi Ibrahim radiyallahu anhu ce wanda ya samu gida wanda ya kai faɗin linkin duniya sau 10 shine wanda yake talakan aljanna, wanda bai samu ƙatoton bagire ba, a linka girman duniya sau 10, to shine talaka wanda ba a bashi a gida ƙatoto ba. Na ƙarshe shine wannan. To shine sai Allah zai ce mai yanzu ka yadda a baka a filin da zaka zauna a linka farfajiyar duniya sau 10? To shine bawan Allah nan zai ce yanzu Allah har zolaya ta ma kake yi? Sai Allah zai bashi ansa ya ce to ai ni ina da ikon in yi duk abin da na so. Saboda haka daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya shigar da shi aljanna ya mishi rahama. To muna fata Allah ta'ala ko wancan yan punishment din da za a yi na wasu lokuta, na wasu kwanaki ko watanni ko shekaru a wuta, Allah ka hana mu ba mu ciki, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya a awo ɗaya na gaban fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance muna ciki don rahamarsa, don falalarsa. Allah ya gafarta mana.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. Allah ta'ala yake cewa ka duba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanda suke ƙirƙira ƙarya zuwa ga Allah ta'ala, cewar da suke yi nahnu abana'ullahi wa ahibba'u, su 'ya'yan Allah ne kuma su ne masoyan Allah. Mun dai ji tuni Allah ta'ala yana cewa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma babu wani wanda yake tamka a gare shi. Dukkan annabawan da suka zo suka yi kira, to kullum kiran da suke yi na a zo a kaɗaita Allah ne. Allah ta'ala duka wa'incan annabawan da suka gabata suna cewa a nu'budullaha rabbi wa rabbukum ko fattaqullaha wa adi'un. Babu annabin da ya zo ya faɗi cewa a bauta ma wani tare da shi ko kuma a bauta ma wani abu daban wanda ba Allah ba. Saboda haka Allah ya ce yana jinjina irin wannan laifi da suka yi, yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka duba ka ga Rasulullahi kaifa yaftaruna ala Allah al-kazib sallallahu alaihi wasallam, yanda suke ƙirƙirar ƙarya suna jingina wa Allah, suna cewa su ne masoyan Allah kuma su 'ya'yan Allah ne. To Allah ta'ala dukkan su ya ƙaryata su a harsunan junansu, yana cewa qalatil yahudu laysatin nasari ala shay'in wa qalatin nasari laysatil yahudu ala shay'in. Dukkan su yahudu ba a bakin komai suke ba, su ma nasaran ba a bakin komai suke ba. Saboda mi?
Saboda ba su sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Imanin da suka yi da annabinsu da littafin da ya gabace su, wanda yake gabanin Alƙur'ani, to ba zai amfanar da su ba saboda sun bambance. Abin da ya dace su yi, abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa: kulluna amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'ana. Dukkansu suna cewa mun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa duka, ba mu warewa, ba mu rarrabewa a tsakanin kowane manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Kuma idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masu magana ko ya ba su umarni, suna cewa sami'ina, mun ji, wa ada'ana, kuma mun bi. Saboda haka shine Allah ya ce can ba wala wannan qalu sami'na wa ada'ana wasma'a wanzurna lakana khairan lahum. Da sun faɗa cewa mun ji kuma mun bi, kuma waccan kalma da aka hana su su faɗa ta zagi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ra'ina, da mamadinta sun ce unzurna, ka saurara mana ko ka jira mu, to da ya fi alkhairi a gare su. To Allah ya ce unzur kaifa yaftaruna ala Allahil kazib, ka duba yadda suke kirkira ƙarya suna jingina ta ga Allah ta'ala na faɗin su 'ya'yan Allah ne, su masoyan Allah ne. Ƙarya suke tun da dai ba su sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa kafe bihi ithman mubina, lallai wannan ƙarya da suka yi ta isa babbar ƙarya mai girma. Allah ya tsare mu.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Allah ta'ala yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zance tsakanin masoyi da masoyinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce alam tara, baka gani ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ilal ladina utu nasiban min alkitabi, zuwa ga mutanen nan da aka ba su wani yanki na rabo daga cikin littafi, yashtaruna dalalata, suna sayar da shiriya su sai bata. Yashtaruna dalalata. Alam tara ilal ladzina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wa taguti, su suna yin imani da gumaka. Jibti da ɗagut sunan gumaka ne. Duk abin da zai zama ya raba ka da bauta Allah shi kaɗai, to ɗagutun ka ne. Abin da duk zai zama ya nisanta ka da bauta Allah, to gunki ne, ko kuma ka fuskance shi da ibada a zuciyarka. To saboda haka Allah ya ce baka gani ba ilal lazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wa daguti wa yaquluna lil ladina kafaru, suna cewa kafirai, ha'ula'i ahda min allazina amanu sabila, ai wa'incan su ne suka fi shiriya, su ne kan hanya ta farki madaidaici akan muminai. Wannan izgilanci ne suke wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. To wa'innan mutane Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suke yin nan, to su ne mutanen da Allah ya la'ance su, ma'ana Allah ya nisanta su daga rahamarsa, ba su ba rahama Allah. Wa man yal'anillahu, wanda duk Allah ya la'ance shi ko, falan tajida lahu nasira, har abada ba za a samu wani wanda zai taimake shi Ya sa Allah ya kawo shi da cikin rahamarsa ba, ko kuma Allah ya yafe mashi. Allah ya tsare mu. Duka wa'innan ayoyi darussa ne da ake nuna mamu daga Allah Ta'ala cewa lallai fa mu kiyayi raini a janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kiyayi wulaƙanta junanmu. Idan muka duba kowane mutum ko dukkan abin da Allah ya halitta a duniya bayin Allah ne, Allah ya halicce su. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Dukkan wanda ke cikin sama da ƙasa lallai bawa ne zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. To saboda haka in ka sake ka cuci bawan Allah, to kakka ga cewa ka tafi a firi, ko a matsayinka na mai kuɗi, ko a matsayinka na mai mulki, ko a matsayinka na babba mai shekaru, ka cutar da na ƙasa da kai wanda bai yi shekarunka ba, ko kuma a matsayinka da kake ganin kana da ilimi ka riƙa izgili ma wanda ba shi da ilimi. Duka wannan a bayin Allah ne kake cutarwa. Ka bar bawan Allah da Ubangijin shi, kai ka ji da kanka. Saboda tsawatarwa ce mai girma, a musamman a kan 'yan ɗariƙa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana ka cuci kowa ma, balle kuma salihin mutum, mutumin kirki wanda yake bayyanar da soyayyar shi ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai haɗari ne mai girma, wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar mani da cewa ka gaya wa almajiranka kada su cutar da ni. Ya tambaye shi, ta yaya za su cuce ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Yake cewa bi izayati ba'dihim ba'da, ta hanyar cutar da sashen su ga sashi. Idan ka sake ka cuci ɗan uwanka mutum musulmi, to cutarwar tana komawa zuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kullum za mu ji a tarihi duk abin da ya taso na maganar al'umma ko na maganar azabtarwa ko gargaɗi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yana gaya wa Allah, ummati, ummati. Kuma Allah ya tabbatar da cewa bil muminina ra'ufur rahim. Shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai jin ƙai ne ga muminai, mai tausayi ne kuma a gare su. Saboda haka duk wanda ya kasance yana cutar da musulmi, to lallai ya tabbatar da cewa yana cutar da ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wanda yake son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka cuta mashi to ka cutar da shi ne. Ko da misali a Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa a Ruhul Adab, la tadurranna musliman, kar ka cuci musulmi ya kai dan uwana, domin kai ma falasta tarda man yadurru abdaka, ba za ka yadda ba ko ba za ka ji daɗi ba ka ga wanda ya cutar da ko da bawanka ko ɗanka ko wani naka. Misali ka je wani wuri ka dawo, kana shawo kwanan shigowa da za ka shigo gida, sai ka hango wani ya ɗage wani ɗanka da mari, ya kamtsa mashi mari. Ko da laifi ya yi, kafin ka ji me yake faruwa sai zuciyarka ta sosa, saboda ni baka ji daɗin cutar wannan da aka yi mishi ba, ko kuma hukuncin da aka yi mishi akan ko da wani laifi ne ya yi. To yana ba da misali cewa kai ma da ba kai ka halicci ɗanka ko ɗan uwanka ko almajirinka ko wani naka dai, ba kai ka halicce shi ba, an cuta mashi ko an hukunta shi akan wani laifi da ya yi, ya ce wa in asa, ko da laifi ya yi, sai ka ji zuciyarka ba ta yi ma daɗin abin da aka yi mashi ba. Sai ce fattaqiyanna rabbaka, ka ji tsoron Allah Ubangijinka. Dukkan mu bayin Allah ne, saboda haka duk wanda ka gani Allah yana son shi ya halicce shi. To kakkai ma kanka hukunci saboda wani girma da Allah ya baka ko wani ƙarfi da Allah ya baka, ka mai da mutane kamar cewa kai ne ubangijinsu. Ba haka ba ne ba. Da halin da ka samu kanka, wa nabluukum bisharri wal khairi fitina, fitina ce, jarabta ce Allah ya jarabce ka. In kana cikin wani maɗaukakin hali, to Allah ya jarabce ka ya gani za ka gode ka tausaya wa bayinsa. Kamar kuma yadda in an ka jarabce ka a cikin makaskancin hali, Allah ya ga za ka yi haƙuri ka yi biyayya a inda ya aje ka. Duka wannan darussa ne da Allah Ta'ala yake koyar da mu. Allah ya gafarta mana.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون
Allah ta'ala yake tambaya, shin suna da wani yanki ne ko wani rabo daga cikin mulki? Fa idan la yutuna nasa naqira. To don haka inda su suke da mulkin a hannunsu, to Allah ya ce ba za su bayar da wa mutane mulki ko da ɗan ɗigon nan na bayan ɗan dabino ba, saboda ƙarancin shi. Don haka kamar yadda bayanai suka gabata, lallai da halin da ka samu kanka ciki, kar kai amfani da wannan dama ka cuta ma ɗan uwanka musulmi. In dai har baka taimake shi ba, to lallai kar ka sake ka cutar da shi, ka bari wanda Allah ya ba ikon taimako ya taimake shi. Allah gafarta mana.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
أم يحسدون الناس على ما آتيهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadli, shin ko dai suna wa mutane hasada ne bisa ga falalan da Allah ya ba su? Mutanen nan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin ko wa'incan Yahudawa da wa'incan mushrikai suna hasada ne ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, na ganin kullum musulunci yana ƙara bunƙasa, yana ƙara ƙarfi? Abin da suke tunanin a zai fi ƙarfin musulmi, ya zama na musulmi sun fi ƙarfin shi, to ko wannan ne suke wa hasada. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata. Allah ya ce haƙiƙa mun ba wa alayen Annabi Ibrahim a littafi da hikima, ma'ana da annabta. Wa atainahum mulkan azima, kuma mun ba su mulki mai girma. Sun kasance suna izgilanci wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su suna ganin cewa da annabi ne lallai da bai riƙa zuwa kasuwa ba. Qalu ma li hadha rasul yakulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Inda annabi ne da gaske, me yasa yake cin abinci? Me yasa yake zuwa kasuwanni har yake sawo abubuwa da kansa ya riko da hannunsa? A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tawadu'unsa yana zuwa ya siyayya da kanshi, kuma ya ɗauko abin da ya siyo. In aka nuna ma a karɓa, sai ce sahibu shay'i aula bi shay'i, ai mai kaya ko mai abu shine ya fi cancanta a ya riƙe abinsa. To don haka suna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a tuhuma akan cewa da annabi ne to da ba su gan shi yana haka ba. Sannan suke cewa da annabi ne da bai shagaltu da yawan aure-auren mata ba, duk da wannan umarni ne da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Rasulullahi, muna godiya da alkhairan da kai mana. Idan da ka tsaya sai ka ga irin ka kai abuta da shi, da lalle ba kai abuta da kowa daga cikin mu ba. Idan da ka ga sai irin ka za ka aura, to lallai da baka auri 'ya'yayenmu ba mu samu wannan alkhairi. Idan da ka ga sai irin ka za ka yi mu'amala da shi, to lallai da ba za ka yi mu'amala da kowa ba. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana yaban shi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Yana cewa law kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka zamo mai zafin rai, mai kaushin hali, to da kowa ya gudu ya barka. To amma ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. To izgilancin da suke yi na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagala da auren mataye, kowace macen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta akwai hikiman da Allah ya shirya a cikin aurenta da kuma alkhairin da za ta bayar na addinin musulunci. Saboda haka Allah ta'ala yake ba su tuhuma akan cewa shin ko dai hassada ce suke yi, In hassada ce suke yi a matsayinsu da suke cewa su Yahudawa, su Nasara da sauransu, to ai Bani Isra'ila ne daga cikinsu. To a cikinsu kuma Allah ya fitar da wasu annabawa wanda su ma suna da girma, suna da mulki, kuma Allah ya sanya sun yi auri mata. Daga ciki Annabi Isa alaihi salam shi ne wanda ya ƙare rayuwar shi ta duniya kaf bai taɓa yin aure ba. Amma ya ce Annabi Sulaiman Allah ya ba shi annabta, annabta shi dai iyakarta a jama'ar shi, amma mulkin da Allah ya bashi shine ya roƙi Allah, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yace Allah ya bashi mulkin da bai kamata a ba kowa ba bayansa. Saboda mi baiwa Allah, Allah shine mai baiwar da yake kyauta. To Annabi Suleiman alaihi salam mulkinsa ya haɗe da ƙwari da tsuntsaye a duniya da aljannu, har ma tururuwa yana jin maganarta daga nisan tafiya, yana jin turuwa tana magana da junansu, suna cewa wa hushira li Sulaimana junudu min al-jinni wal insi. A lokacin da ya tado da shi da jama'arsa na mutane da aljannu, turuwa take cewa ya ayyuhan namlu dukulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Amma daga tafiya ce mai nisa Annabi Sulaiman alaihi salam ya ji. Sannan in ta ɓangaren cewa matan aure ne da suke izgili wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mashi, ya gaya masu cewa to ai Annabi Sulaiman yana auren mata tsakanin 'ya'ya da bayi sun kai 1000. To da wanda iyakar 1000, iyakar abin da bai kai 20 ba ma yake riƙe da su na mata, da wanda kuma yake da matan aure tsakanin 'ya'ya mata da bayi wanda yake aurensu sun kai 1000, wane ne wanda za a ce ya shagala? To Annabi Suleiman a zaman shi da matan shi da yake auren su bai shagaltar da shi daga barin annabcinsu ba. Haka Annabi Dawuda alaihi salam shi ma ya auri mata da yawa wanda sun kai 100. Annaba a wannan auren nashi bai raba shi da annabtar shi ba, kuma bai sanya ya karkata da duniya ba. Kamar yadda shi ma Annabi Suleiman mulkin da Allah ya bashi da har aljannu Allah ya hore mashi su, bai sanya ya yi ɗagawa ya karkata daga annabcin nan nasa ba. Daga cikin abin da Allah ya hore wa Annabi Suleiman, an ce wata rana wani bawan Allah ya kawo mishi ziyara, mutum ne yana nan zaune kawai sai ya ga wani ya zo wanda bai san shi ba, sai ya ga ya tsuru yana kallon shi, sai ya tambayi Annabi Suleiman, wannan wane ne? Sai ce ai wannan mala'ikan mutuwa ne. Tauha. Sai ce to na ga yana ta kallo na, abin da nake so ka sanya cikin jama'a ka na aljannu yanzu yanzu a ɗauke ni a kai ni can bayan duniya wani tsibiri, a je can a ɓoye ni. To wata rahama ce ta Allah, ashe shi wannan mala'ika ya zo ya tadda wannan bawan Allah ajalin shi yana gab, kuma mutum ne, amma Allah ya rubuta inda za a ɗauki rayuwarsa a can bayan duniya ne bisa tsibiri. Kallon da yake mashi, to yaya za a ya je wurin a matsayin shi na mutum? Shi kuma mala'ika la ya asuna lama amaran, ba su saba wa umarnin Allah. Saboda haka wannan hikima ce da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Nan take a cikin iska a jama'ar Annabi Suleiman na aljannu aka ɗauki wannan mutumi nan da nan, kafin ka ce mi har an je an kai shi wannan wuri, yana dira lokacin ajalin shi na isa, a mala'ikan mutuwa yana sauka, ya gane ko wane ne ya je ya ɗauki rayuwar shi. To wanda Allah ya bashi irin wannan mulkin bai karkace ba daga aikin da yake yi na annabta, to ta yaya za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka daga annabtar da Allah ya bashi ya shagala da aure a duniya? Haka in mulki, in kuɗi ne, Annabi Ibrahim alaihi salam mun ji a tarihi cewa shahararren mai kuɗi ne wanda ya shahara a cikin hidimtawa baƙi. Halatte ka hadisu daifi Ibrahim al-mukrami, ce shin labari ya zo maka Na baƙin Annabi Ibrahim wanda yake ake girmama su shine in baƙo ya zo ko baƙi suka zo gidan shi, bijimin sa ake yankawa saboda tarbar baƙi. To shi Annabi Ibrahim alaihi salam, mulkin kuɗin da Allah ya bashi ba su karkatar da shi ba daga barin annabta. Sai su zo su ce haka manzo Allah sallallahu alaihi duka yana ba su tarihin abinda suka ji tun kaka da kakanni nasu, wanda wasu abubuwan ma da yawa su ba su san su ba, sai a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da su. To shine Allah ta'ala yake cewa faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata, haƙiƙa mun ba wa alayen Annabi Ibrahim a mulki da annabta, wa atainahum mulkan azima, mun ba su mulki mai girman gaske. Allah gafarta mana.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. Daga cikinsu akwai jama'an da suka yi imani suka sallama wa wa'innan annabawa wanda Allah ya ba su bayan annabta, bayan mulki da kuɗi. To daga cikin jama'ansu akwai wanda suka yi imani kai tsaye. Misali Annabi Suleiman, bayan mulki na mutane da aljannu da tsuntsaye da ƙwari, to Allah ya ba shi kuɗi wanda lokacin da zai yi baƙuwar sarauniya Bilkisu kenan, sai da aka yi mashi kwalta ta zinari mil 27 zuwa fadarsa. Kai ka san ba ƙananan kuɗi ba ne. Ita ma inda take mai kuɗi ce, amma da ta zo wurin sai da ta yi ƙauyanci. Lokacin da ta zo kamar inda aka shimfiɗa a wannan kwalta zuwa inda za a shiga fada, ya ce wa kashafat an saƙaiha, sai ce ƙala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Sai ta yi tsammanin ai ruwa ne, za ta saki tufafinta su jiƙe ta, za ta ɗaga, aka ce a innahu sarhun mumarradun min qawarir, ai ado ne Allah ya shimfiɗa, ba ruwa bane ba, take gani kamar ruwa ne. Saboda haka Annabi Suleiman alaihi salam Allah ya ba shi mulki wanda wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya riƙe shedan a masallaci yake cewa da zai ɗaure shi garin Allah ya waye mutane su zo su gan shi, amma sai na tuna da addu'ar ɗan uwana Annabi Suleiman da ya ce habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Saboda haka sai aka sake shi ya tafi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yutuna nasa naqira am yahsudun nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda an. Daga cikin su akwai wanda suka yi imani da abin da Allah ya saukar, wa minhum man sadda an, daga cikin su akwai wa'inda bayan sun ƙi yin imani kuma suke kange mutane daga yin imani. To duk wanda ya haka, wa kufe bi jahannama sa'ira, haƙiƙa jahannama ta isan mashi ta zamo mai ƙuna. Misali a misalin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, wa daraballahu mathalan lil ladzina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abadaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhulan nar ma'ad dakhilin. Su Annabi Nuhu annabin Allah ne, an jarabce shi da wata irin mata karkatatta. Haka Annabi Lut annabin Allah ne, shi ma an yi mashi irin wannan jarabawa. To ita matar Annabi Lut ita ce idan baƙi sun zo wa Annabi Lut, ita ce take ba da sign na ishara cewa ga baƙi nan sun zo, a mutanen shi zo su yi lalata da su. Saboda haka ta shiga cikin waɗanda suke kare a jama'a daga amsa kiran annabin Allah Annabi Lut alaihi salam. To duk wanda ya wannan dai, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa kafa bi jahannama sa'ira, a jahannama ta isa mai ƙuna ga wanda yake kare mutane daga shiga hanyar Allah. A shi kare mutane daga shiga hanyar Allah, iya abin da ka sani shi za ka yi magana a kan shi, abin da baka sani ba kada ka yi magana kan shi. Yanda Imam Aliyu karamallahu wajahu Aka wayi gari wata rana yake cewa na haɗa dukkan ilimi baki ɗaya, saboda shi mutum ne mai yawan hikima, har ana kiran shi da cewa shine babu madinatul ilmi, shine ƙofar birnin ilimi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yakan yi maganganu na ilimi a cikin hikima wanda idan ba a zaunar da kai an warware maka su ba, ba lalle ka fahimci ina suka nufa ba. Saboda haka wata rana yake cewa yau na wayi gari ina gaskata Yahudu, ina gaskata Nasara, kuma ina gudun rahama Allah, kuma ina ƙin gaskiya. To ka ji babban mutum, malami, sahabi na kusa-kusa na cikin gida ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, ai dole kaga sai an zauna an yi bayani ya take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yake cewa kallimin nasu ala qadar uqulihim, ka rinka yi wa mutane magana gwargwadon hankulansu. Da aka tambaye shi a Sayyidina Aliyu karamallahu wajahahu, sai ke cewa abin da yasa na ce usaddiqul Yahuda wan nasara, ina mai gaskata Yahudu da Nasara, ai Allah ne yake cewa qalatil yahudu laysatin nasari ala shay'in wa qalatin nasari laysatil yahudu ala shay'in. Yahudawa sun ce ma Nasara ba a bakin komai suke ba, Nasara ma sun ce ma Yahudu haka. To saboda haka a wurin Allah ma haka suke, saboda haka na gaskata, shine ma'anan. Sai ce wa afirru minar rahama, kuma ina gudun rahama Allah. Kowa ya san a ruwan sama rahama ce da Allah yake saukarwa, daga nan ake samun arziki na abinci da sauran abubuwan da ake tafiyar da rayuwa da su. Duk in kana hanya ruwan sama ya sauka, shin ba wai gudu ba za ka ma tsaya tafiyar takama, ai rugawa za ka nemi mafaka. Ya ce to abin da nake nufi kenan, ana ruwan sama to ina rugawa in samu mafaka. Ya ce wa akrahul haqqa, kuma cewa yanzu nan aka ce maka ga mutuwa nan, za ka je ka ce bari in ce mu gaisa, gudu za ka yi inda da kana iya ganinta. Da saboda haka ya ce wannan shine fassaran abin da na faɗa. Saboda haka a Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mishi kallimin nasa ala qadar uqulihim, kai wa mutane magana gwargwadon hankalinsu. Allah gafarta mana. To alhamdulillah, a lokaci yayi, abinda muka karanta daidai Allah amfanar da mu, kurakuranmu kuma muna tuba Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da amfani duniya da lahira. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Duk wanda yake cikin tsanani na yau da kullum ko na rashin lafiya, Allah ka sani, Allah ka yaye, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.